Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Bilkisu ta kuma fashewa da sabon kuka mai cin rai. Yanzu dan shi Z ɗin namiji ne ba za su ga laifinsa ba, sai ita da take mace? Me ya laifinta don ta nuna ɓacin ranta akan abin da ya mata? Kuka take yi mai ɗauke da damuwa haɗi da ɓacin rai. Kasa tsayuwa Bilal da Lukman suka yi, sai suka zo kusa da ita, shi Bilal da ya fi jin zafin abin don ba ƙaramin ɓaci ransa ya yi ba, duba da blames da aka ɗora wa twin sister ɗinsa. Sam ba a ga laifin Z ɗin ba, har babban yayansu yana faɗin a rabu da ita. It is because Z is his friend or what? A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Kun ji ko? Kun ji dan na faɗa abin da Z ya min shine Umma da yaya suke fushi da ni? Dan ba su san abin da ya min ba ne ba. Sai kuka ya kuma sarƙe ta. Zainab ba ta da wani option sama da ta zauna ta rarrashe ta. Ta ɗan ɗaga murya, ɗan ɗaga murya ta yi ta ma nanin Zara magana, ta ce da ita ta kai baby Zara wurin abbanta. Ki kai ta wurin daddynta, sannan ki ce da shi ya kai ki gida. So sorry for holding you har wannan hour ɗin. Da murmushi ta ce, "It's okay, ma'am, good night." Da haka ta sauko ƙasa ta sami Jamil ta yi convincing saƙon da aka aiko ta ta yi. Girgiza kai yayi yana mamakin taurin kai iri na Zainab. Yana mamakin taurin kai iri na Zainab. Yana mamakin taurin kai irin na Zainab. Yi mata magana amma ta yi shunning maganar. Apple, kar ki damu, kin ji, in su ba su son ki, mu muna son ki. And no one will force you to go back to brother-in-law har sai da yardar ki. Kallonsa ta yi ta ce, "Bilal, na yi laifi don na nuna ɓacin raina?" Saurin girgiza mata kai yayi ya ce, "A'a Apple, baki yi laifi ba." Sai ta ci gaba da kukanta yayin da Lukman ya rinka mata kallon tausayi har dai ya bar ɗakin. Don baya son ganin baby sis nasa cikin damuwa. It's better in sun bar ta ita kaɗai, sai ya dawo ya yi mata rarrashi. Zainab ce ta ce da Bilal ya tafi kawai, ita za ta rarrashe ta. Don haka ya fita ya bar su, but abin ya tsaya mai a rai ba kaɗan ba. Bayan fitarsa ne ta maido da kallonta ga Bilkisu, ta ce da ita cikin ɗaure fuska, "Bilkisu, sarai na san ba iya dalilin da ya saka ki yanke wannan ɗanyen hukuncin ba kenan. Dole akwai wani ƙaƙƙarfan dalili, don haka ki sanar da ni, if not ni ma tafiya zan yi in barki." Sai ta kalle ta, fuskar ta duk ya ɓaci da hawaye, ta rasa ta ina za ta fara fallasa abin, sai dai fallasa shi ɗin shi zai fi zame mata mafita, don yadda iyayenta da yayyanta suka kasa fahimtar ta, tana ganin in har ta ma Aunty Zee bayanin komai, ita za ta yi reasoning da ita. "Aunty Zee, Z ne shi ne ya ɓata min rai, wallahi ban da niyyar yin abin da na yi, har cikin zuciyata ban da niyyar hurting nasa. But he pushed me so hard that I couldn't resist. I have to tumble back." Tana kuka, muryarta na rawa ta yi maganar, sai ta saka Zainab cikin duhu. Amma dai bata ce da ita komai ba, ta ci gaba da kallonta, tana son jin ƙarshen maganar. Bayan ta ja fasali sai ta ci gaba. He told me that he have feeling for that girl and he said this is to me. He said it to my face. That what can I do about it?" Kuka ne ya ci ƙarfinta don tunowa ta da lokacin da yake gasa mata maganar. Ci gaba ta yi ta ce, "He said all those awful words to me yesterday, and did you know what happened yesterday?" Saurin girgiza mata kai ta yi. Share hawayenta ta yi ta shiga mayar mata da irin zaman da suka yi tare da Z ɗin. A nan ta tona mata sirrin zuciyarta game da son da take wa Z. Ta mata bayanin yadda ta yi exploring feelings da take da shi a kansa. Dalilinta na amince mai har wani abin ya shiga tsakaninsu. Da kuka ta ƙarasa maganar, sai a nan Zainab ta ga wautar Z, don kowace mace aka yi wa wannan abin dole za ta ji ba daɗi. Bare ita Bilkisu da Allah ya ɗora wa kishi mai tsanani. Sai dai ta lura ita kanta Bilkisu ba ta san cewa tana da tsananin kishi har haka ba. Gashi mugun son Z ɗin ya ma Bilkisu kamu ba kaɗan ba.
Don son ta ya fi nasa ba don son ta ya fi nasa ba. Ba don haka ba da duk borin da za ta yi da sunan tafiya tafiya ta bar shi, zai tankwasa ta don dole, but he didn't. Rungumo ta ta yi tana petting nasa. Rungumo ta yi tana petting nata, sai da ta ga ta ɗan natsu sannan ta shiga yi mata magana cikin lumana. "Bilkisu, kin san fa shi sha'anin aure ba rayuwar wasan yara ba ne. Abubuwa da dama kan faru cikin zamantakewar aure, amma ma'auratan na ɓoyewa su yi handling da kansu. Ba su barin abin ya fito, sai har in abin ya fi ƙarfinsu sai a dangana da manya a kawo su cikin lamarin. Duk mace da kika ganta gidan mijinta tana da matsalarta wanda ya shafe ta yake kuma damunta, amma haka take saka fake face mask da ya zame mata dole don kare martabar gidan mijinta, gidanta. Matsalar ku Bilkisu shine rashin fahimta. Daga ke har shi Z ɗin ba ku da kyakkyawar fahimtar juna, kuna da lapses da right da rift a tsakaninku, sam ba ku da proper understanding na juna. Bilkisu, babbar matsalar ki a nan shine kina fama da yaƙin mata, wanda wasu kan kira shi da kumallon mata. But a yanzu da yanayi ya juya, sunan ya canja zuwa yaƙin mata. Bilkisu, kishi ne ke ɗawainiya da ke ba kaɗan ba. Allah ya jarabce ki da kishi matsananci mai zafi wanda yake controlling naki. Don kishinki ya fi ƙarfin zuciyarki da tunaninki. Don kin bari kishin ya rufe miki ido, ya yi taking over almost 80% of your mindset. But baki sani ba, saboda you are ignorant of all this, Bilkisu. You see, shi namiji ba a nuna mai ana kishinsa fiye da kima. At least once in a blue moon you can express your jealousy. Haƙƙinki ne don shi ɗin mijinki ne. Amma ba wai kawai ki rinƙa portraying kishinki all day long akan namiji ba, saboda kin san wani babban abin da kishin nan ke janyowa? Ci gaba da sauraron ta ta yi don ba ta jin za ta iya ce mata komai a halin nan da take ciki. Bilkisu, kishi na janyo wa mace karanta a idon ɗa namiji. Yawan kishi na saka namiji rage respect ɗin da yake da shi ma ɗiya mace. Kishi na janyo miki raini a idon ɗa namiji, saboda gani zai yi ai duk abin da ya ga damar yi miki zai yi, kuma ya wuce scot free don son da sonsa da kishinsa zai danƙwafar da ke. And you know what? Mijinki Z is a gentle guy. If not for that, wallahi wallahi wallahi, kin ji na rantse miki Bilkisu, tun a jiya nan ba sai yau ba da Z zai sako ki. Ki dawo gidan nan da iddarsa a kanki, kuma ya tafi ya auro ita wannan yarinyar da kike ganin kamar bata kai standard ɗin zama matarsa ba. Ya gyara ta, ya educating nata, ya wayar da ita, ya zauna lafiya da ita, ta haifar mai ‘ya'ya, and there is nothing you can do about it. Believe me, ‘yar kallo za ki dawo a rayuwarsu. But sai bai miki hakan ba, ya bar ki yana tunanin maybe in kika wuce za ki dawo daidai, amma sai kika nuna mai no, ke ɗin kin ƙware wurin iya rashin kunya, har kika saka ƙafa kika bar shi a ƙasar Germany, kika yi dawowarki a matsayinki na wacce kike ƙarƙashin ɗa namiji mijinki. Did you think that you are a saint or what? Z is not yet back. Ke kin sani, kin fi kowa sani yanzu Z bai gama dawowa hayyacinsa ba, tunaninsa on off on off ne Bilkisu. Kin fi kowa sanin amnesia na damunsa, wani lokacin yayi daidai, wani lokacin yayi akasin haka. Kuma kin san dawowar ƙwaƙwalwarsa sai a hankali. But you reacted that way in such manner da bai kamata ba. Why, Bilkisu? Da iliminki da wayonki da shekarunki kika kasa handling mijinki? And you think fushin da kika yi zai janyo shi kusa da ke? Me kike tsammanin ji daga wurin nasa family ɗin? Kina ganin za su goyi bayan ki su ƙi nasu ne? Kina tunanin Ami za ta ɗauke ki a matsayin yarinya mai tarbiyya da hankali ne? Tell me. Sai ta buɗe babin wani sabon kukan, don ita kanta ta san zafin rai ne ya saka ta aikata mai abubuwa da ta aikata, ba wai don ranta na so ba. Yanzu da Aunty Zee ke daɗa farkar da ita daga baccin da take yi na ganin Z ba zai iya rayuwar aure ba zai iya aurar Asma'u ba. Sai ta ga ashe ita ce wawuyar da ba ta da wayo, don haka ta ce, "Ni yanzu ya zan yi, Aunty Zee? Z wronged me, but I feel bad for punishing him. I get hurt whenever I remember what I did to him." Ajiyar zuciya ta sauke, sai ta tashi tsaye tana mai ce da ita, "Duk ba wannan ba, kina buƙatar hutu don kin kwaso gajiya. Ki bari zuwa gobe in Allah ya kai mu zan zo na musamman mu nemi mafitar abin, but for now you need to rest. Hmm?" Girgiza mata kai ta yi. "Okay, good night." Gyaɗa mata kai ta yi Daga haka ta fita, ita kuma ta gyara zamanta saman gadon tana tunanin words da suka samu tsakaninta da Dr. Gabi Fernandez, wato likitan Germany da ya yi treating Z. Ba komai ke ɗaga mata hankali ba sai option da ya bata a matsayin hanyar warakar Z ɗin. Kenan dole sai an yi haka zai dawo full sense ɗinsa? Ya salam, me Z ya yi min haka da na kasa cire shi daga zuciyata har nake fara tausaya masa? He doesn't deserve my sympathy. No. Tashi ta ta shiga zirga-zirga inside her, within her heart. Ta san sam bata kyauta wa Z ba, sauran judging nasa da ta yi, but still if he can remember his duties as a husband to her, then definitely intentionally ya mata maganar wannan yarinyar. Wurgi ta yi da cocoa cup ɗin da ta sha ta bar shi kusa da gadonta. Sam ta tsani ta yi tunanin yarinyar nan. Never in her dream did she analyze that girl having an affair with Zed. But me Aunty Z ke son sanar da ita ne haka? By saying yana iya auren yarinyar ya wayar da ita sannan ta haifa masa 'ya'ya. Wannan maganar sai da ya harzuƙa ta, ta yi wurgi da filo da ke kan gadon, sannan ta shiga share hawayenta tana maganganu wanda da ji ka san kishi ne ke cinta ba kaɗan ba. Ai Z ba mayen mata ba ne, ni kaɗai na ishe shi rayuwarsa da ni, babu inda zai kai wata Asma'u. A tarihin gidanmu ma mu duka ai namiji mace ɗaya yake aura. I know Umma will support me if she knows to know what was behind my outburst. Z zai dawo gare ni, ni kaɗai na ishe shi. I can fulfill his wishes as a noble wife. I can do all he wants. I can fulfill his desire. I can do anything, everything for him just to make him mine alone. But how? Rasa amsa ta yi, don haka ta koma ta kwanta tana tunanin mafita, don ta san ko gigi take yi ba za ta taɓa yarda Zaid ya auri wata yarinya ba, bare ma yarinyar nan 'yar ƙauyen nan da ta so yin ajalinsa. She just can't stand seeing her anywhere close to Zaid. Ihu ta yi na azababben kishin da ke damunta. Shigowar su gidan ya yi daidai da fitowar Hajiya Zinat daga ɗakin Bilkisu tare da Profesa. Ranta duk a ɓace, baƙin ciki take yi. A ce ɗiyar da ta haifa ta kasa gane mutunci da ƙimarta har ta iya ɗaga hannunta ta mare shi don ubanta ne mai mulkin duniya. Bata ankara ba ta ji muryar Hajiya Madina tana faɗin, "Ina Bilkisun take?" Juyawa ta yi ta tsaya tana kallon ta don duk kunyarta ya gama kama Hajiya Zinat. Su da suka ƙulla alaƙa suna fatan alaƙar ta ɗore, shi kenan shi da yake namiji ya iya tankwaruwa ya zauna da ita, sai ita ce da take mace ƙarƙashinsa take jin haka, take jin kanta na hayaƙi, ba za ta iya juyuwa mai ba don tana ganin kanta a matsayin ɗaya suke, shi doctor ita doctor. Hajiya Zinat, ina Bilkisu? Kallonta ta yi sai ta ga ashe Dr. Mayar da Profesa sun bar wurin sun koma ƙasa, daga ita sai Hajiya Madina. Riƙo hannunta Hajiya Zinat ta yi tana cewa, "Zo mu tafi don ba za ki iya ganin yarinyar nan ba." Da mamaki Hajiya Madina ta ce, "Why?" Ta ba ta amsa, "Because she is crazy, she has gone mad." Cikin sarƙewar tunani Hajiya Madina ta ce, "Kamar ya she is crazy? Ni na zo tambayar Z, but abbansa ya ce in bar shi ya huta har zuwa gobe. And now you are saying that Bilkisu has gone crazy? Ban fahimce ki ba." Jan hannunta dai suka ƙarasa shiga ɗakinta. A nan suka zauna ta sauke ajiyar zuciya. Tana jimamin sanar da ita irin ɗiban albarkar da ‘yarta ta yi wa ɗanta. Wannan ai abin kunya ne. Dafa kafaɗarta ta yi ta ce, "Ina jin ki. Ta sanar da ke abin da ya faru ko ita ma ɗin shiru ta yi?" Cikin jin zafi da dauriya ta ce, "Ina za ta yi shiru? Marar kunyar yarinya wacce bata san inda ke mata ciwo ba. Kai, ni Zinat, ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba." By now, maganganunta sun fara rikitar da Hajiya Madina. Sai ta ce, "Ki min bayani, in ban gane inda kika dosa ba." Nannauyar ajiyar zuciya ta sauke kafin ta shiga warware mata abin da Bilkisu ta faɗa musu. Ƙarshe ta ɗora da, "In ba rashin sanin daraja da ƙimar aure ba, yanzu har a ce Bilkisu ta yi ilimin ɗaga hannu ta mari mijinta? Dan ita ce fitsararriya mara tarbiyya, dan ya mata maganar wata mace sai ta ɗau zafi ta rinƙa dasa mai maganganu son ranta, waye ubanta? Yarinyar nan bata taɓa yi min abin da ya ɓata min rai ba kamar na yau. Tsabar rashin tarbiyya har ta iya tsallake mijinta ta bar shi ta yi tafiyar ta daban saboda zaman kanta take yi."
Rai a ɓace take maganar. Hajiya Madina za ta yi magana kenan ta riga ta. Yanzu yarinyar gani take kamar ni ta wulaƙanta, ta tozarta ko? Hala gani take mu da muke iyayensu ba mu samun matsala ne da aurenmu. To in ba haka ba, ta yaya za ta zartar da wannan rashin hankalin ta ce hukuncin da ta yi wa Zaid kenan don ya kira sunan wata? Ni ba gani na take yi ina wa abban su wannan rashin hankalin ba. Hasali ma in har faɗin mu za mu yi, barin cikin gari muke, mu tafi wani wurin don mu ji daɗin yin faɗan mu. Ƙarshe mu shirya mu dawo gida. Ba ta taɓa gani na na ɗaga hannuna na mari mahaifinsu ba. To a ina ita ta koyi wannan halin? Aure tun ba a je ko ina ba har ta fara bashi ciwon kai? Ni fa abin da na hango kenan tun fara ban yi na'am da auren nan ba. Amma kika ce za su sasanta kansu. Wannan shine sasantawar? Rashin kunyar da ta mai shi zai saka shi son ta ko mutunta ta? Ita ce ɗiyar zinare da za ta yi wa mijinta wannan haukan sannan ya ci gaba da sauraron ta? Ni kam gaskiya ba zan iya ba, gwara a raba aurenta ta yi ta zamanta a gidan cikin baƙin ciki ya koya mata ci gaba da zamanta a gidan baƙin ciki ya koya mata iya zama da miji, shi kuma ya auri ra'ayin ransa. Haba yarinya, baki fa haka ba, amma zuciyarki sai ƙarfin tsiya. Na gaji, ba zan mutu da baƙin cikin Bilkisu ba. Haba, ta faɗa muryarta na nuna tsananin ɓacin ranta. Dafe ta Hajiya Madina ta yi kafin ta ce, yanzu mafita za mu nema. Daɗin abin lafiya ƙalau suka dawo, ‘yar matsala ce da rashin fahimta, wanda nake da tabbacin ba iyakarsa ba kenan. Dole akwai wani abin da ya mata da ya tunzura ta har ta ɗau wannan hukuncin. Faɗa ne ba ta yi ba. Sai Hajiya Zinat ta jiyo ta mata wani kallon kafin ta ce, dan ubanta har akwai wani abin da namiji zai mata ne ta kasa riƙewa ta yi handling da fuskar fahimta sai dai ta mai fitsara? Wai me ke damun yaran yanzu ne? Me suka ɗau auren nan ne? Gani suke in an ɗaura musu aure shikenan ta zamo matarsa, ta yi mai girki, ta yi kwalliya, in lokacin buƙatarsa ya taso ta sauke mai, shikenan auren? Babu respect, babu fahimta, babu sanin matsalar juna, sai tsagwaron selfishness da son kai da ya yi wa yaran yanzu yawa. Haka ake auren? Ɗan murmushi Hajiya Madina ta yi ta ce, Hajiya Zinat, ki saurare ni da kyau. Kin ga yaran nan sanin kanki ne, ko da tsiya ko da bori by now sun san kansu. In ba don haka ba, babu yadda za a yi Bilkisu ta ɗau zafi har haka. Ba ki ganin kishi ne ya saka ta yi mai abin da ta yi mai? Ni fa ban ga laifinta ba. Hasali ma shi ke da laifi. Sama da tsawon lokaci suna tare, dole ya san halayyarta na kishi. Don haka saboda ta yi fushi da shi har ta hukunta shi, hakan ba laifi ba ne. Duk sonsa da kishinsa ya saka ta aikata hakan, ba wani abin ba. Don haka ni dai in za ki fahimce ni, mu fitar da hannunmu a kan yaran nan. Aure ba abin wasa ba ne, ya wuce gaban a yi wasa da shi. Haka sanin kanki ne, mata da miji sai Allah. Duk wani bori da haukan da za su yi, wallahi wata ran ba tare da sanin mu ba za su daidaita kansu. Yara ne su ko marasa ilimi da za a ce sai an nutsar da su an nuna musu abin da ya dace da akasin haka? Don haka ni zan ma dakta magana, ke ma ki ma professor magana, mu fita harkar su, mu zuba musu ido. Don yanzu jira suke su ga abin da za mu yi upon hearing what happened. Amma in muka bar su za su yi wa kansu faɗa. So I suggest we leave them alone. Iya abin da za mu iya yi musu magana shine in muka ga abin na taɓarɓarewa bai gyaru ba, sai mu nuna musu dama can ido muka zuba musu, ba wai don ba mu san abin da suke yi ba. I think this suggestion is okay. Kallon juna suka yi, sai Hajiya Zinat ta yi shiru tana tunanin in ba don kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin ahalinsu da na Dr. Mahir ba, da ko shi Zaid ɗin bai saki Bilkisu ba, mahaifiyarsa za ta saka shi sakinta don rashin hankalin da ta yi wa ɗanta. Har gate suka rako su, Hajiya Madina na daɗa jaddada mata kar ta ce da Bilkisu komai, ta bar ta, don ita ma babu abin da za ta yi wa shi Zaid ɗin, nasu ido ne for the meantime. Da suka dawo gida ne take ma Professor bayani, sai ya ce da ita, ai abin da kuka yanke shi za mu bi, don ba dai dan da bai da kyau da ba ku yanke hakan ba. Ku kuka fi mu sanin zafin su, don ku kuka ɗau cikin su, kuka haife su, kuka raine su har kawo yanzu. Kin ga kun fi mu sanin abin da ya dace da su. Sai ya ɗan murmusa kafin ni da aka nuna wa bambanci ɗazu, wai ban san zafin rasa ɗa ba. Yana murmushi ya maganar, sai Hajiya Zinat ta harare shi cikin wasa ta yi hanyar bayi tana mai ce da shi, "Whatever." Dariya yayi, ita ma da ta shiga bayan dariyar ne ya zo mata.
Sai ta tuno da ɗaga hankalin da ta yi ɗazu. Allah dai ya kawo.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.